Annahu kullama ishtaddat mulabasatuhu lidhunubi, cewa duk lokacin da ɗan adam ya tsunduma wajen aiwata zunubi, ya yawaita aiwata zunubi, akhrajat min qalbihi al-ghaira, wallahi zunuban nan za su cire a zuciyarsa, za su cire kishi a zuciyarsa. Virus ne da za su cinye zuciya a zuciyarsa, za su cinye kishi a zuciyarsa. Ba akan me? Ala nafsihi, shi karan kansa baya kishin kansa. Zunubi yakan iya kai ka ga wannan, kai da kanka baka kishin kanka, sai da haka a wulaƙanta ka, a tozarta ka, baka jin komai, ka dawo safasif. Yanzu mutumin da zai sha giya yana fadawa a kwata, a jawo shi bakin titi a ajiye shi, sai rana ta buge shi, sai abin ya tashi a hakan. Don Allah, wannan na kishin kansa? Baya karan kansa ma baya kishin kansa. Zunubi in ta yawa za ta cire wa mutum kishin ahali, kishin iyalansa ma. Su aiwata ba daidai ba, baya jin komai. Su yi saɓon Allah, su aikin asha, baya jin komai. Sabida me? Sabida zunubi ya riga ya narkar da kishi a zuciyarsa. Wa umumin nas, wallahi saɓon Allah zai iya sa mutum ya rasa kishi na gaba ɗaya mutane, kamar yadda na buga mana misalai. Tun kana wakiltan al'umma amma baka kishin wani abun da zai jefa su cikin alaka ko kaɗan, saboda zuciyarka ta riga ta yi tsatsa, saboda sabon Allah ya riga ya mamaye ka. Kana ji kana gani mutane na halaka, amma baka jin komai a zuciyarka. Wannan ba zai hana ka samun damar da aka ce ka taimake su, ka mai da abun taimakon nan naka ba. Ka tara haƙƙinsu, suna mutuwa ma wallahi ba za ka ba su ba. Me kai ka wannan? Wallahi sabon Allah. Wallahi wani lokacin sai ka hana su abin da kai ba zai ma amfani ba. Kun san bala'in rashin kishi kan iya kai mutum ga wannan? Kana ji mutane na wahala, suna cikin tsanani, wallahi sai ka hana su abin da dan hana su kai ba karuwa kai fa ba, abin da ya kara maka, amma wallahi sai kai wani lokacin abin da ka hana su kai baka ba su ba, kana ji kana gani sai ya lalace, ka gwammace ka zubar da ka ba su. Me kai ka wannan? Wallahi rashin kishi. Me ya jawo rashin kishi? Sabon Allah a zuciyarka.